Za mu mai da mulki a hannun wanda yake mulki. Saƙon Abba Gida Gida kenan. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. A wannan shiri namu da za mu gabatar muku, za mu gabatar muku da abin da ya so sarai kuma da abin da Abba Gida Gida ya taɓo a yanzun nan bayan rantsar da shi a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano, inda ya taɓo fannin sarauta. Sannan kuma za mu ji bayanin da mai gidansa ya yi musamman ma akan wannan sarauta, inda yake magana cewa kamar yadda ya yi bayaninsa na farko. Lallai za mu taɓo muku ɓangaren, to amma kafin nan bari mu fara taɓa muku ɓangaren bayanin da Madugu uban tafiya ya yi, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda yake magana a kan sarautai da kuma manufarsu kafin ma su hau wannan mulkin, kamar yadda yake bayani. Tabbas bayanin da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi musamman ma a sarautar Kano, ya yi magana a kan yadda wato shugaba wato Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ya rarraba hidimar sarautar Kano bisa son zuciyarsa, kamar yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake magana. Yana mai cewa ya yi wannan ne ba don komai ba sai don wani son zuciyarsu na musamman, kamar yadda ya yi bayani. Tabbas wannan bayani da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayani akan cewa lokacin da ya ga an yi wannan kuskure, sun yi ƙoƙarin wato zuwa kotu domin a tabbatar da cewa an samu gyara akan wannan matsala. To amma sai dai kotu bata ba su wannan dama ba, wanda hasali ma a ƙarshe aka zo aka sauke sarkin Kano, wanda suka kai ƙara kotu inda suke nuna rashin wato dacewar wannan hukunci da aka yanke. To amma sai dai kotu bata saurare su a wancan lokacin ba, domin kuwa ba sa da mulki a hannunsu, kamar yadda Madugu uban tafiya yake bayani, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma sai dai Madugun ya yi bayani dama tun a wancan lokacin, ya ce lokaci na zuwa da za su mai da biki. To kuma sai gashi yanzu Allah ya kawo musu lokacin da za su mai da biki. Saboda haka duk inda suka ga kuskure, suka ga ba a yi gyara a gurin ba, za su yi gyara a gurin. Madugu uban tafiya an taɓo masa ɓangare mai zafi, inda aka yi masa maganar shin an ji labarin cewa suna ƙoƙarin wato idan sun kafa gwamnati za su maida sarkin Kano wanda aka fi sani wato Sunusi Lamido Sunusi, wato inda wato ainihin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya maida bayani kamar haka. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayani yake cewa su fa duk inda suka ga gyara to babu gudu babu ja da baya, sai sun gyara ɓangaren. Wannan yana nufin cewa wato har shi kan shi sarki wato wanda yake a yanzu wato Aminu Ado za su iya sauke shi idan har hakan ta kama. Sai dai abin da Madugu yake tabbatarwa shine sauke shi ma kamar an yi ne an gama, amma a cikin kalamansa na wanda wato ɗangishin kwaɗo ake cewa sai mai hankali ke ganewa. Lallai wannan bayani da Madugu uban tafiya yana cike da sarƙaƙiya wanda ake ganin tun yanzu wato sai dai kuma daga ɓangaren Abba Gida Gida, idan muka koma ɓangarensa Abba Gida Gida, tun bayan da aka zo za a rantsar da Abba Gida Gida, lallai ya gayyaci Sunusi Lamido Sunusi wato tsohon sarkin Kano, inda kuma a kai tsaye ba a hito da bayyanar wato gayyatar ainihin sarkin Kano Aminu Ado ba, wanda hasali Aminu Ado sai dai ya miƙa saƙo, ma'ana wato sai dai ya aika wakili, bai samu halin halartar wannan taro da aka gabatar ba, kamar yadda shi ma mai girma Ganduje bai wato halarci wannan taro ba. Sai dai wasu na kallon cewa kamar matakin da Abba Gida Gida ya fara ɗauka, hakan na nufin cewa ya ɗauko matakin da yake nuna ma wato sabon sarki ba zai yi tafiya da shi a wannan mulki ba. Hasali ma wanda suka sani a matsayin tsohon sarki shine za su dawo da shi a matsayin sarkin Kano, kamar yadda su ma aka yi masu a wancan lokaci. Su ma suna ƙoƙarin su mai da biki akan wato irin yadda aka ci zarafin wato da Sunusi Lamido Sunusi, tsohon wato sarkin Kano, wanda su ne asalin waɗanda suka naɗa shi. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dai an san shi ne wanda ya yi faɗi tashi wajejen ƙoƙarin yunƙurin ya ga cewa an naɗa sarki Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sarkin Kano.
Wanda hakan ke nufin cewa a lokacinsa ne Sarkin Kano ya samu wannan sarauta tun bayan rasuwar wato Ado Bayero, wanda hakan ya sa wato Sunusi Lamiɗo Sunusi ya samu sarautar wato Kano. Tabbas wannan rikici da kuma ƙalubale da ya taso, musamman idan aka duba ga ɓangaren biyu, hakan na nufin cewa duk wanda ya samu dama ka iya ɗaukan matakai akan kowa, musamman idan aka yi duba da yanayin yadda wato suke nema su kawo wato hautsini da kuma wani rashin fahimta a ɓangaren sarauta, wanda kowanne yana da nasa a ɓangaren. To amma sai dai daga ɓangaren Abba Gida Gida, tuni ma jiya ya shiga ofis inda ya fara bincike, inda ya ga wani babban bashi da aka ga tsohuwar gwamnati ta bar wa sabuwar gwamnati, wadda wato ma'ana ake nufin wato tsohuwar gwamnati ta bar bashin da sabuwar gwamnati ta gada, wanda sam Abba Gida Gida ya fara nuna rashin yardarsa da amincewarsa kan wannan bashi, inda yake cewa dole za su yi binciken ƙwaƙwaf akan wannan bashi da aka ciwo, wanda yake cewa sam wannan bashi hankali ma ba zai ɗauki wannan bashin da ya ga an ciwo, wato tsohuwar gwamnati ta ciwo shi ba. Tuni dai ake kallon dambarwa ta shiga a tsakanin tsohuwar gwamnati da sabuwar gwamnati, wanda wannan rigima ba a san ma tunda aka san farkonta ba a san ƙarshenta ba. Sai dai wato daga ɓangaren Madugu Uban Tafiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi maganganu masu harshen damo, wanda hakan ke nufin cewa akwai matsaloli da za su iya ka iya biyo baya, musamman ga irin abubuwan da ya gada a tsohuwar gwamnati, inda suke cewa duk abin da suka ga akwai kuskure babu gudu ba ja da baya, sai sun zo sun yi ƙoƙarin da suka ga cewa sun gyara wannan kuskure. Tabbas wannan ƙalubale ne, musamman ma da duba da tsohuwar gwamnati, duk da dai ana kallon cewa Ganduje abin da ya sa bai ɗauki muƙami ya ba da ba, kamar yadda shi Gandujen yake hitowa yake bayani, ya ce dalilin da ya sa bai tsaya ya ba da mulki kai tsaye ba, ya yi handling da su tun ana washegarin rantsar da shi. Ya yi hakan ne ba don komai ba sai don yunƙurin wato halartar wato naɗin rantsar da shugaban Najeriya wato Ahmad Bola Tinubu. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa bai samu halartar wato ainihin abin da aka gabatar ba. Sai dai an ga wata hira da BBC ta yi da wato Ganduje, inda yake hitowa yake magana, inda BBC take mai tambaya kamar haka, tana mai ce masa shin me yasa bai tsaya wato jihar sa ya ba da mulki da gabatar da yadda za a rantsar da wato sabuwar gwamnati ba, inda ya buɗe baki yake bayani akan cewa ai in aka duba aka gani ai ba gwamnatin su bace ta samu wannan nasara, kuma hakan na iya kawo matsala da wani hautsini a wajejen, wanda asali ma su bai kamata a ce sun je wannan waje ba, kamar yadda wato Ganduje yake bayani. Sai aka ce mashi to yanzu idan yana cikin masu buƙatar wato muƙamai ne a wannan gwamnatin ta Ahmad Bola Tinubu, inda yake cewa shi dai kam bai nemi muƙami ba, amma idan an basa yana so. To mai sauraro, kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Kuma insha Allahu mun kawo ƙarshen wannan shiri, amma ku ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku ci gaban wannan shiri domin ku ji ya ta kaya a tsakanin wato Abba Gida Gida da Ganduje da ma sarautar Kano. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu, mun gode.